Rahmanir Rahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya, kashi na 47. Ige ta fincike ta ne a hannun Inno. Sun yi mata jina-jina, maƙota duk sun shiga gulma. Don ƙauye Allah ya hore ma mutanen ciki gulma. Kashe ta za ku yi na roro, wannan wace iriyar jaraba ce don Allah? Dubi yadda kuka tara mana mutane a gida. Shikenan, in ma abin da ake tunanin ne ba za a yi shi cikin rufin asiri ba. Yarinyar nan jiya aka kai ta ɗakinta, yau sai gata. Kamata ya a zaunar da ita a ji menene ya sa ta zo ai. Gwaggo Marka ta ce, gaskiya kam Ige, yanzu dai ki shiga da ita ciki ta gargasa jikinta, mu je mu maida ta ɗakinta kuma mu ji abin da ya sa ta dawo gidan. Ige ta ja hannunta ne zuwa ɗakin Gwaggo Marka, ta nai sai kuka take yi, jikinta ko ina ciwo yake yi mata, hannunta da bakinta ya fashe yana fitar da jini. Wanka Tani ta yi ta gargasa jikinta wanda ya yi kau da zazzaɓi. Tana fitowa Ige ta bata wasu kayan ta sake ta bata ɗumamen tuwo. Daure ki ci sai mu je da Marka mu mayar da ke gidanki. Tani ta cinye tuwon nan tas kafin ta miƙe su Ige suka tusa ta a gaba zuwa gidansu Narani. Da sallama suka shiga babban gidan, matan gidan an cure ana ta mai da zance. Narani da Hamisu suna tsaye ana karanta musu yanda aka yi. Wuce ki shiga ɗakin ki maza, Ige mu je mu samu mai fura mu ji ko lafiya. Sumsum Tani ta wuce Narani da Hamisu da ta Maulidi a tsaye tana musu bayani. Da ido suka bi ta yu har ta kulle ɗakin ta. Su Ige kuma suka nufi ɓarin mai fura. Sun kwaci sa'a babu mutane a ɗakin, ita kaɗai ce tana zaune tana shurin fura. Bayan sun zauna an gaggaisa, Gwaggo Marka ta ce, mai fura yarinya ce ta dawo gida da kuka, shine mu kuma muka dawo da ita ɗakin ta, muka zo jin ba'asi. Allah ya sa ba wata yarintar ta tafka ba, kin san ta ni yarinya ce ƙarama. Mai fura ta ce, yarinya ce jiya jiya aka kawo ta a amarya, yau muka wayi gari da ita tana sheƙa amai. Kin ga Marka, ai dole in ce ta koma gidansu, tunda shi kanshi Narani ya ce ba a matsayin budurwa ma ya sami yarinyar ba. Wannan shine dalili na na kora ta gidansu, dan ba za ta kawo mana bara gurbi cikin zuriyar mu ba. Shiru suka yi an rasa mai tankawa, kowa da abin da yake tunani a zuciyar shi. Ajiyar zuciya Ige ta ja ta sauke kafin ta ce, mai furaho, ba zan ce kin yi daidai ba akan hukuncin da kika aikata ba. Mu mutanen ƙauye gani muke yi in dai mace ta yi amai to fa ciki ne da ita. Tani nawa take ga baki ɗaya, dududu bata shige wata 3 da soma jinin al'adar ta ba ma baki ɗaya babu wani ciki da take da shi. In ba ku amince ba kuma ai sai Narani ya ɗauke ta ya kai ta asibiti birni a duba ta a gani, inda cikin ai ba zai ɓuya ba. Mu riga haƙuri don Allah mai fura, jiya da muka kawo yarinyar nan babu irin maganganun da baki daddaba mana ba. Ki fa sani Narani shi ya ga Tani ya ce yana so, Tani kuma ba rasa masoya ta yi ba, karatunta take yi hankalinta kwance, aka raba ta da karatunta. Ban ce karatu ya fi aure ba, amma nawa Tani take. Gwaggo Marka ta saka baki ita ma aka yi ta tattaunawa. Mai fura ta amince da zaman Tani, amma da sharaɗin Narani zai ɗauke ta ya kai ta asibiti don a auna ta. A haka aka bar zancen, suka yi mata sallama suka nufi ɗakin Tani. Ransu a ɓace don ba ƙananun baƙaƙen maganganu mai fura ta yayyaɓa musu ba. Hatta iyayen Tani ba su tsira ba, asali ma sanadiyyar su ne sa Tanin ma ta ƙi yin daraja. A takure akan gado suka same ta tana rera kuka, zama suka yi akan tabarma. Tani, gobe Narani zai kai ki asibiti a auna ki. Tani, kin tabbatar ba cikin ba ne da ke ko? In kin san shi ne da ke, Tani ki taho mu tafi gida, shi zai fi miki. Cewar Ige. Gwaggo Marka ta ce, gaskiyar ki Ige, in dai ta san tana da cikin ta yi magana tun wuri. Tani bakinta na rawa ta ce, bani da komai, shekaran jiya ma na gama ɗauraya Gwaggo. Ajiyar zuciya Ige ta sauke ta ce, shikenan ki kwantar da hankalinki, mu za mu koma. Bayan tafiyar su Ige, Tani tana zaune kwalam a ɗaki bayan ba 'yan hira, tana ji ana shewa a tsakar gida ba dama. Da azahar ta yi ta fito ta yi alwala, har ta juyo za ta koma ɗaki, ta Maulidi ta saka shewa ta ce, ni 'yar jagorar makafi da guragu wacce aka haifa a titi, a rasa da wacce za a haɗa ni kishi sai ƙaramar yarinya kamar wannan. Tani ta sauke kanta ta shige ɗaki, tunda ta idar da sallah take kuka a wajen har zuwa la'asar. Tashi ta yi sallar la'asar kamar wasa bacci ya awon gaba da ita a wajen, ta daɗe tana bacci. Shurar ƙafarta ta ji ana yi cikin bacci, ana yi ana kiran sunanta, ji take kamar mafarki take yi, sai ta ji an daka mata duka a ɗuwawu. Firgigit ta farka, sai ta ga Hamisu ne a tsaye a kanta, da dukkan alama shi ya doke ta, Narani kuma yana zaune a bakin gado. Wannan wani irin shashanci ne Tani haka?
Kina amarya amman jibe ki ba wanka ba kwalliya, ballantana ki kunna turaren tsinke a ɗaki. Tani ta dube shi ta sake ta yi mamakin yadda aka yi Narani ya bar shi ya taɓa jikinta. Miƙewa ta yi zaune ta ja hijabinta. Tani, ya kamata ki yi wanka ki sake kaya. In kin gama abin da yake ki zo ɗakin Fatsime matar Hamisu ki same ni. A can nake yin hirata. Har Narani ya fice a ɗakin, Hamisu na tsaye akan Tani. Kin ma ci abinci kuwa Tani? Kai kawai ta girgiza mishi alamar a'a. To in kin yo wankan sai ki zo Fatsime ta zuba miki abinci. Yana kaiwa nan ya fita. Tani tana fita tsakar gida ta ga duhu kau. Da sauri ta ɗebi ruwa a randar ƙofar ɗakin ta Maulidi. Za ta bar wajen kenan ta Maulidi ta fito. Ta ci uwar wankan riga da zani na jar atamfa. Ta cika da ɗaurin Maryam baban gida. Ke mai da ruwan nan kin ji ko? In ruwa kike so ki fito da randarki da tulunki. Gobe sai ki je ki ɗebo ruwanki. Ni ma ni nake ɗebo abina. Tani ta maraice ta ce dan Allah sallah zan yi kawai. Na ƙi ki juye min ruwana. Bana son neman fitina. Tani dole ta juye ruwan nan. Da ƙyar ta samu matar ƙanin Narani ta bata ruwa rabin buta. Alwala kaɗai ruwan ya ishe ta tayi sai ta haƙura da wankan. Dama can ba gwanar wanka ba ce. Ta yi sallar magariba ta haɗa da isha. Sai ta sake kaya ta nufi ɗakin Fatsime da sallamarta. Fatsime ce ta amsa mata sallamar tata. Shigo mana amarya. Tani ta sa kai ta shiga. Abin mamaki sai ta ga Fatsime a zaune a kusa dab da Narani. Suna cin abinci su su uku a kwano ɗaya. Ga hira suna ragargazawa. Hamisu ya kamo hannun Tani ya ce matar zo ki zauna in baki abinci a baki ma. Ai ke amarya ce. Zama Tani ta yi a ɗarare. Akwai yarinta tattare da Tani sosai, shi yasa bata san girman laifin da Hamisu ya yi ba, sai dai mamaki da take yi. Cokali suka bata ita ma ta soma cin taliyar a hankali a hankali. Tani, ki shirya gobe zan kai ki asibitin birni dangane da batun ciki da ake yi. Hamisu ke magana cikin gadara kamar shine ya auro Tani. Baki ji me ya ce miki ba ne kika kasa bashi amsa? Ai Hamisu barin jikina ne, komai zai iya zartawa akan iyalina kamar yadda nake da iko da Fatsime ko Fatsime. Fari Fatsime ta yi da idanuwanta ta ce ƙwarai kuwa Narani na, ita ma da sannu za ta saba ai. Tani ta ce to Allah ya kai mu gobe. Haka aka yi ta zaman hirar nan har ƙarfe 1 dare. Kafin su Tani su kai masu Fatsime sallama suka tafi. A wannan daren ma Narani ya dirje kuɗin shi akan Tani sosai, ba ƙaramar wuya ta sha ba. Washe gari sai da Tani ta bi ayarin matan gida zuwa ɗebo ruwa, ta ciccika randarta da tulunta kafin ta samu ta yi wanka da ruwan sanyi. Gashi sanyi ake yi a gari, ta jima tana zaune tana rawar sanyi, daga ita sai ɗaurin ƙirji. Hamisu ya shigo ya same ta, ganin shi kawai ta yi a kanta. Ki hanzarta Tani mu je asibitin nan, Narani yana gona. Hamisu ya ƙi fita a ɗakin, sai hijabi Tani ta zura ta sake kaya, duk Hamisu yana tsaye. Bayan ta gama suka fito tare. Ƙauye garin su kare, shi ma karen ya ce kai shi aka yi. Da Hamisu da Tani tare suka hau acaɓa. Tani ce ta soma hawa, Hamisu ya zauna a baya har zuwa titi. Daga titi suka samu bus da ta rakasa da su da ta ƙarasa da su birni zuwa asibitin Murtala. Duk sammakonsu sai da suka kai har azahar kafin su gama da asibiti. Sakamako ya nuna Tani ba ta ɗauke da juna biyu. Ajiyar zuciya Tani ta sauke, haka Hamisu ya taso ta gaba suka dawo. A ɗakin mai fura suka yada zango, ya yi mata bayanin da likita ya yi mata. To gaga gaga. Zaman su Tani ya ci gaba da juyawa. Kullum Tani tana cikin raɗaɗin azaba, a haka ake ta amarcin. Hamisu dan ya taɓa jikin Tani ba komai ba ne a gaban Narani kuma. Dan Narani shi ma haka yake taɓa Fatsime a gaban Hamisu. Ranar da Tani ta gama kwanakinta 7, a ranar aka fito mata da marasa kwano 4, ita da Hansai su ne da girki a wannan ranar. Tana ɗaki tana saka kaya Hamisu ya shigo. Da sauri Tani ta tsugunna ƙasa. Hamisu, wannan wani irin iskanci ne zaka shigo babu ko sallama? Ta faɗa a fusace. Hamisu ya dube ta ya ce ni ke ce ma ɗan iska Tani? Ni Hamisu? Lallai zaman gidan nan sai ya gagare ki. Zaki san ni ɗan iska ne. Wallahi sai kin yi nadamar furucin nan da kika yi min. Ki jira abin da zai biyo baya. Fu ya fice. Tani ta ja tsaki ta miƙe, tana gama sa rigarta ta fito ta tarar da Hansai. Nan suka suma surfe masara a turmi. Tani suna cikin surfen nan sai ga Narani da bulala. Zane ta yi ciki da waje, Hamisu na cuskuna mata ashar. Haka Tani ta ci gaba da azabtuwa kamar babu gobe. Ko yaya ta samu saɓani da Narani sai Hamisu Hamisu zai gwaɓe ta. Akwai ranar da har kan gado Hamisu ya bi Tani ya daka. Wulaƙancin da matan gida da kishiya ke mata baya faɗuwa sam. Ta Maulidi ta wulaƙanta Tani fiye da tunanin mai karatu. Ana cikin wannan yanayi Tani ta samu juna biyu, gashi cikin ya zo da laulayi sosai kuwa. Haka dai ta ci gaba da gurgurawa babu mai taimakon ta. Da cikin nan take fita nemo karar girki ba ko takalmi a ƙafarta. Ta yi surfe da daka, ta tuƙa tuwo, ta yi mata Maulidi wanki ita da Narani. Wani sa'in har da kayan Hamisu ake yaɗa mata. Da zarar wani abin ya faru ta Maulidi za ta shiga zungure mata Tani kai. To kusan dama Tani ƙazama ce, sai abu ya haɗu da laulayi ta sake gwalewa, sai Narani ya daina shiga ɗakin ta ma sam, kullum yana ɗakin ta Maulidi, ita kuma ta Maulidi kullum cikin turo ƙirji da kirsa da kisisina take. Ko a tsakar gida ta Maulidi take in dai Narani ya kalle ta. Tani ta zama wata iri, ga wahala ga gori da take a cikin gida. Wata rana Asabar da daddare aka tashi da gobara a gidan. Rambu biyu na Narani a jere suka ƙone. Ai fa wannan lamarin ya sa Narani da jama'ar gidan suka kafa mata Tani ƙahon zuƙar cewa tana da ƙashin tsiya. Hakan bai tabbata ba sai da wawakekiyar gonar Narani gari guda amfanin gonar rabi da kwata ya lalace. Nan gidan ya ƙara yi ma Tani tsananin gaske. Kullum sai ge a cikin bata haƙuri suke, dan kullum Tani ta kai ziyara gida da kuka take fitowa. Duk abin da Narani ya taɓa sai ya lalace. Kusan ƙauye da camfin tsiya. Wata ranar Juma'a Tani ta tashi da naƙuda, Asabar fari ta sha gashi. An ci kwakwa ita ce har da yin ƙaton kashi. Awanta 10 tana naƙuda kafin Allah ya sauke ta lafiya. Ige ce aka kira ta zo karɓar haihuwar tata. Tunda ta soma naƙudar babu wanda ya leƙo kansu. Ma ita ma Ige sauri take yi za ta tafi birni gidan da take aiki. Bayan ta yi jaririn wanka ta miƙa mata nishi, ta sa hannu ta amshi yaron ta da aka naɗe mata da tsumma don ko riga babu da shi. To Tani, ni zan tafi. Marka za su zo anjima su duba ki, tunda da mata a gidan ga kishiyarki na san za su kula da ke. Marka za ta zo ta yi miki kwana 2, na ji haka Balarabe ya ce. To Ige, na gode, sai kin dawo. Na Ige ta fita ta bar Tani riƙe da jariri, ta zuba mishi idanu, jikinta duk jini, jira take a shigo ta miƙa musu yaron ta je ta ɗauraye jikinta. Amma aka rasa wanda zai leƙo da sunan yi mata barka, balle a zo ganin yaron da ta haifa. Dole Tani ta shimfiɗe yaron ta fita zuwa ƙofar ɗakin ta Maulidi. Dahe dan Allah ruwan zafi zaki bani, ina so zan yi wanka. Buɗar bakin ta Maulidi ta ce, wanda ma yi miki cikin yana can baya ta taki balle kuma ni. Kin ji na rantse miki ba ma za a yi suna ba, zaki bar gidan nan. In kin fita kin fita kenan har abada. Wucewa Tani ta yi ta ɗebi ruwan sanyi da shi ta yi wankanta, ga jikinta ɗanye. Haka ta dawo ɗaki tana jin sanyi kamar zai kashe ta. Haƙoranta har karkarwa suke yi. Kuka ta fashe da shi, wani jiri na ɗibar ta, ga yunwa da ke sukutar cikinta. Ana cikin haka sai ga Gwaggo Marka da Gwaggo Mai Riga sun shigo. A cikin tsananin ciwo suka iske ta ne. Sai a lokacin Mai Fura ta zo ganin abin da aka haifa, shi ma na munafurci ne. Nan matan gidan su ma suka shigo ganin yaro. Marka ta ce, Mai Fura, yanzu yarinya ta yi haihuwar fari a ce an bar ta ita kaɗai, daga ita sai abin da ta haifa, ga zazzaɓi a jikinta, yaron ko riga babu a jikin shi. Tani, kin ci abinci kuwa? Ta ƙarashe zancen nata da tambayar Tani, kai ta girgiza mata alamar bata ci ba. Marka ta ce, to jifa sabida Allah Mai Fura, yarinyar nan fa duk irin ƙubar da Narani da Hamisu suka gana mata muna da labarin shi, da irin tsangwama mata da ta Maulidi ta yi duk mun sani. Jibarta inda ta zama babu abin da ya saura a jikinta face ƙashi. Sabida Allah haka ake yi ne? Mai Fura ta ce, to Marka, ni ke son in zo in zauna da surukata ta haihu, kuma da ke magana kun san duk abin da Narani da Hamisu suke mata ne, ai da sai ku ɗauki mataki. Yarinya ce mai ƙashin tsiya, tunda ta zo cikin gidan nan abubuwan asara suke ta faman faruwa. Ki duba fa, hatta rumbunan mu a cikin gidan nan sai da ya ƙone ƙurmus. Gona hekta nawa ke kin san ta lalace a hannun Narani sanadiyyar auren wannan mai farar ƙafar. A'a, ya zo ƙarshe wallahi, dole ta bar gidan nan, ya isa haka, kar ta zo ta ruguje mana tattalin arziki. Mai Riga ta ce, Asha Marka, dama baki ta so da wannan maganar ba, gudun kar ki sake jefa Tani a cikin wata matsalar. Mai Fura carab ta ce, a cikin matsala take dama tsundum. Marka, dan Allah ku fice mana a gida, kar in ƙara ganin kafar kowace 'yar iska a cikin gidan nan. Garyar masu farar ƙafa, garyar na ayya, garyar na ya dada. Marka ta ajiye mata ni jaririnta, ta ji hannun Mai Riga suka fice a gidan. Suna fita Tani ta fashe da kuka. Ai kuwa Mai Fura ta ce, da wa Allah ya haɗa ni in ba da Tani ba.
A wannan ranar mai jego sai da daddare ta samu ta ci tuwo mai zafi, an bata kunu da rana mai sanyi, amma yunwa ce ta sa ta sha kunun nan kawai. Sai da daddare Narani da Hamisu suka shigo ɗakin. Tani na zaune tana ba baƙon duniya mama ta dumbula ma yaron nan a baki. Carba Hamisu ya riƙe Tani ya ce, "Ba a sakar ma yaro ƙarami mama a baki bagidajiya." Harara Tani ta sakar mishi ta warce abinta a hannun Hamisu. Bakinta ya mara ya ce, "Ni kike harara dan baki da kunya don uwarki?" Narani ya tare shi da cewa, "Nan gaba Tani ai sai zagi, shi yasa ya kamata ka daina wasa da yarinyar nan. Karɓo min yaron in mai huɗuba kafin ƙarnin nono ya illata mu." Dariya suka saka har da tafi. Da ya tashi ɗaukar yaron a cinyar Tani sai ya haɗa ya wawaso yaron ta wajen gaban Tani. Da sauri ta miƙe tsaye, sai ma ta fita ta shige banɗaki ta saki kukan baƙin ciki. Bata koma ɗakin ba sai da ta tabbatar sun.